Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Idan yau ka ziyarce mu, ma'ana ka shigo channel ɗinmu, ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa saboda samun sababbin fina-finanmu akan YouTube channel. Da zarar mun yi sabon shiri, zaka na gani akan lokaci. Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sabon darasinmu na yau zai nuna mana yadda za mu iya karanta wani kira da aka mana akan wayarmu da ya daɗe. Ma'ana, wannan application ɗin da zan nuna muku ɗauko yana da matuƙar muhimmanci a ce kana mallake shi a wayarka. Idan yau ka ziyarce mu, ka yi mana subscribing, sannan ka danna mana ƙarar sanarwa. Da zarar mun yi sabon shiri, za ka na gani akan lokaci. Na gode. Ban gama muku bayanin wannan mahimmancin application ɗin ba, amma kuma za mu je in nuna muku yanayin aikin nasa yadda yake. Za ka shiga Play Store ɗinka. Idan ka shiga Play Store, ga Play Store nan. Idan ka shiga Play Store ɗinka kamar haka, za ka yi searching ɗin wannan application ɗin E2 E2B E2 PDF E2 E2 PDF, sai ka sa backup Android of restore GSM call contact Truecaller. Wannan application ɗin zai iya ma backup ɗin message ɗinka da kuma kiranka a waya. Up restore GSM call and Truecaller, duk zaka iya yin backup ɗin message ɗinka da ya ka rasa shi a waya, da kiran da aka yi ma na tsawon shekara 1 zuwa 2, da contact number ɗinka. Sai ka downloading ɗinsa, sai ka buɗe shi kamar haka. Bayan ka buɗe shi kamar haka, zai nuna ma nan jawabin, ya kai link to continue GSM. Misali, wannan shi na message ne, to amma dole akwai setting ɗin da ya kamata mu yi. Misali, bari mu yi restore ɗinmu. Click to continue. Bari mu clicking ɗinsa. Bayan mun clicking, ya sa mana creating printable PDF backup. Ga na message, general call. Wannan talla ne, za ta iya shi ma wannan tallan zai iya nuna ma shi a wayarka, amma mu ba ruwanmu da shi. Yau akwai contact, shi ma ka iya backup ɗinsa. To, a gurguje dai, duk wannan jawabin da kake gani za ka iya backup ɗin kowanne ɗaya daga cikinsu. Bari mu shiga cikin GSM call na message. Wannan shine na message. To, duk wanda nake so in yi backup ɗinsa, misali, sai in zo in taɓa shi kamar haka. Bayan na taɓa shi, in taɓa shi haka. To, sai in zo in sa sunansa a nan. Misali, in sa haka, Rufa'i. Yawwa, in na sa sunansa, sai in yi exporting. To, zai nuna ma a wannan jawabin haka. Aga Rufa'i, ga lambar wayarsa, ga hinan wannan dai. To, wannan duk dai talla ne, ba ruwanka da shi. Yawwa, kaga dai wannan shine na message. To, sai kuma kake son misali ka dawo da lambobin ka, ka shiga wannan na lambar haka. Sai ka shiga misali name, my number. Nan ka zo ka sa sunan mutum, misali Ibrahim, Ibrahim. Sai ka zo sai ka rubuta important. To, duk mai suna Ibrahim za ka ga sunansa ya zo a kai. Ka gan su? Wannan shine backup na wannan. To, ko da a ce misali ka goge wata lamba, in ka zo kai wannan abin in za ka ga akan wayarka. Ka ga su nan, wannan lambobi na ne, folder folder, ga su nan. In short, ta rubuta wanda suna da mobile number da komai da komai. To, sai in koma baya. Misali, bari nuna muku wani kuma. Wannan shi kuma general call long, lokacin da aka kira ka misali, sai ka zo ka sa myself a nan gun. Za ka sa call down links, sai ka sa nan kuma ka dalo enter output name, sai ka sa myself, myself. In ka sa myself, sai ka yi exporting ɗinsa. To, wannan application ɗin yana da matuƙar muhimmanci a ce kana da shi ko kuma kina da shi akan wayarki, kuma kina aiki da shi. Ko da a ce ka rasa lambar waya ko kuma ka rasa wani message da aka turo ma a ciki, ga yadda za ka yi karanta shi. To, kaga in kai exporting ɗinsa myself, to zai nuno ma gahi reporting. Wannan talla yana damun mu, amma ba mu da damuwa da shi. Yawwa, ga shi, ga lokacin da wannan, misali bari in ɗau wannan Sama'ila Jagwal, sai na zo ga shi lambarsa, ga lokacin da ya kira ni, ga duration ɗin, time ɗin da aka fara kiran nan, kuma ga type gel.
Ka misali, in ka zo nan, ni na kira shi, wannan ma ni na kira shi, wannan kuma kiran ya katse, wannan ma kiran ni na kira shi, wannan kuma kiran ya katse, wannan kuma shi ya kira ni. Wannan duk wannan kibiyar ta sama, ta sama gefen kudu, shi ya kira ni, kuma wannan ya arewa ne ya kira. To wannan application yana da matuƙar muhimmanci saboda ko da a ce misali wani kira ka yi shi kuma ka manta ma lokacin da ka yi kira, za ka iya zuwa ka yi shiga cikin wannan situation ɗin da muka bi, sannan ka yi updating ɗin wanda kake so ka wani. In ka rubuta sunansa za ka gani. Alhamdulillah, ni na ku Shamsu Isa mai tashar Ɗan Gaske Tech.